Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Guys, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa cikin wannan tutorial da muke gabatarwa a dangane da forex trading. So alhamdulillah guys, na ga abubuwa sun tafi yadda ya kamata, suna tafiya yadda ya kamata. So kuna making gaskiya, wasu ku daga ciki wanda suka ɗauki karatunmu very serious sun fara making, za mu iya cewa sun fara making kuɗi a daidai gwargwado, sun fara samun abin da ya dace su samu. So dama kamar yadda na yi muku wannan ne, kamar yadda addu'o'i suke biyo mu ta inbox kullum, dama na gaya muku in dai har aka tsaya aka haƙura aka mayar da hankali, to insha Allah za a ga abin da ba a yi tunani ba. So kowa hakan ne ya faru. So kuma wata tsaraba ce da kuma wani alkawari da na yi muku, yau shi za mu yi. Na gaya muku cewa za mu yi koyarwa da yadda ake amfani da Deriv. So menene Deriv? Shi wannan Deriv din, kamar yadda na faɗa muku a farko, shine a yanayin kasuwancin a forex, idan kuka koma karatunmu, akwai currency pairs. Mu ba su a iya haka. Akwai currency, ok, ba haka nake so. Akwai currency pairs, muna da su. Bayan currency pairs, ina zuwa, bari mu rubuta sana. Bayan currency pairs, misali kuma muna da indices, muna da ba indices ba, commodities. Misali idan muka sa commodities, ina tunanin sai kuma me muke da shi a gaba? Sai bayan commodities muna da indices. Bayan indices muna da, ok, can e ce. Muna da kuma synthesis. Su waɗannan abu uku da muka fi amfani da su, waɗannan abu uku shine abin da aka fi amfani da su. Mu fara da na farko. In aka ce maka currency pairs, menene currency pairs? Shi currency pairs su ne irin su euro USD da GBP USD da sauransu dai, kuɗaɗen ƙasashen waje. Commodities kuma su ne albarkatun mai, wai albarkatun ƙasa da ake da su. Da farko akwai irin su oil, duk wanda ya sani ya san crude oil. So muna trading, za ka iya zuwa ka je ka yi analysis ɗin crude oil, ka yi trading ɗinsa a kasuwa kuma ka samu abin da za ka samu. So a kwanakin bani kaina na ɗan yi trading da shi, demo fa, ba wai real ba. Abin da nake trading a commodities gold ne. Gold shi iya daga jikin commodities. Sai indices, su ne irin su US 30. Wannan gold, silver duk suna cikin onda duk wani albarkatun mai su a su ina tunanin su wannan. Shi kuma sai indices. Su kuma indices, ina tunanin, ba ma ina tunanin ba, su indices su ne me yake da suna, a irin su US 30, irin su Nasdaq, waɗannan biyun su a su S&P. An fi trading ɗin wannan uku. Akwai su Apple, su waye, duk ina tunanin suna under indices. So akwai kuma gidan kuɗi synthetics. Gaskiyar magana, synthetics an fi samun, ya fi ba da kuɗi. In fact, ni kaina akwai abubuwan da na yi na bijinta da synthetics. Na sha ɗaukar accounts, ba fa ba ne ni, amma na sha ɗaukar account a synthetics, ƙaramin account ɗin da bai wuce irin dala 17, 20, in kai shi dala 500 ba. Na kai shi ba so ɗaya ba, so biyu ba gaskiya. Dala 100 kuma ba a magana. Synthetics suna da daɗi, suya suke su, amma yawanci wasu brokers ɗin ba su da su. Yawanci ina tunanin synthetics broker da suke da su, su kaɗai ne Deriv. Deriv su ne suke da yawa, su ne suke da synthetics Deriv. Su kuma synthetics ɗin nan su ne su mai za ku gansu ana kiransu da volatilities. Misali za ku ga akwai irin su volatility. Mu dawo mu saka su mu gani a gurguje. Misali bari mu goge wannan. Akwai, za ka gan shi volatility, ba za mu sa B75 misali.
B75, B20, ok, B25, sai B10, B10, sai B100, sai kuma B10 S5, B75 S5, B Y. So su ne dai. Bayan su kuma a cikin synthetic din akwai kuma me? Akwai kuma boom da crash. So yaya shi tafiyar su yake? Shi wannan su suna da wani bambanci ɗaya. Su an yi presenting, representing ɗinsu ne. Misali yanzu yana su wannan 75, ba ruwansu da news, ba ruwansu da session, ba ruwansu da waye. Su ko da yaushe za ka iya shiga ka yi trading ɗinsu. Gaskiya abin da kake buƙata, ka kware, ka gwade, ka kware, ka goge a analysis, sannan ka san behavior ɗinsu, za ka samu kuɗi da su sosai da sosai. So yanzu wannan za mu ƙirƙirar musu playlist. Ba wai za mu sake wani karatu ba ne, no. Yanzu da laptop nake yi. Gobe insha Allahu zan yi ni muku dropping ɗin bidiyon da zan yi da waya, yanda zaka yi deposit a Deriv da yanda zaka yi. A gurguje dai zan yi da yanda zaka ɗauko har ka je ka yi trading da su. So a koda yaushe abin da nake baka shawara shine, idan ka zo za ka yi trading ɗin waɗannan abu, ka ɗauki guda ɗaya ko kuma guda biyu. Kamar ni, alaihi salam. So abin da ya kamata ka fara yi shine ka ɗauki guda ɗaya daga cikin waɗannan, ka yi trading ɗinsu, ka gwada su, ka yi trading ɗinsu. Wannan shine shawarar da zan baka. So su waɗannan volatility da ake da su, su trading suke normal. Yanda suke jin analysis, yanda ake wannan analysis ɗin, a yanda muke wannan analysis ɗin, haka suke. Ba ka da matsala da su, sai dai su broker su ce da wannan yanda za ka same su babu su a Trading View app. So amma dai a next bidiyon mu zan nuna mana yanda suke. Nan ina so na yi mana bayani ne mu fahimta yanda kun ga chart ɗinsu nan, yanda komai yake haka, kuma suna jin ICT. Za mu zo mu ɗauki kamar guda biyar daga cikinsu ko guda shida mu yi analysis ku gani. So sai boom and crash. Su boom and crash gaskiya bana baka shawara as a beginner ka yi trading da su, saboda su abu ne wanda, sorry, bidiyon iya dan tsaye-tsaye. To shi wannan boom and crash din, shi abin da yake wani su wannan volatility 75 ɗin, wai su wannan boom and crash ɗin, sorry, boom and crash ɗin nan, su abin da yake faruwa da su shine su trading ɗaya analysis ɗinsu gaskiya, bari mu je ku ga yadda suke. Waɗannan volatilities ɗin suna da yawa gaskiya. A bari mu ɗan tafi searching ɗinsu mu ga wanne za mu yi searching ɗinsu. Suna da yawa gaskiya, don sun kai kusan guda 50. So kun ga ko wajen searching ka zo, kun ga gashi nan sun raba muku forex, stock, indices, sai commodities, sai Deriv. To su a cikin Deriv suke, su ne synthetics. Bari mu ga. Yawwa, to yanzu gashi nan kun gani, wannan volatility 10 S1, volatility 10 index, volatility 25 S1, volatility. To ga su nan haka haka suke. Bari mu samu mu je kan boom. Yawwa, ga step index. Kun ga wasu euro basket, suwaye suwaye, amma duk ba wancan bane. Ga boom and crash, ga boom 300, ga boom 500, ga boom 1000. So bari ku ga yadda su yanayin boom yake. Kun ga yanzu idan a normal a chart yake a haka, za ka zo ka zada su a babban chart. Duk za mu zo mu yi muku bidiyo ɗaya bayan ɗaya a kansu insha Allah. Za mu creating playlist a cikin kwanan nan insha Allah. Duk za mu yi bidiyo kamar 10 haka a kansu, yadda za a fahimta, ya zama na mun sallame ku kawai. Yanzu misali kun ga nan gurin, misali mu koma 5 minute time frame ku gani. Network iya ɗan issue. So wannan mai hankalin ce ba daga cikinsu, amma bari ku gani a haka. Wannan ma mai hankalin ce daga cikinsu. Bari mu koma 1 minute. To kun ga yadda suke tafiya.
Kun ga yadda suke tafiya. In ba ka iya trading, in ba you are not a professional trader ba, to za ka yi ta bayanin ɗinka. Ba zan manta ban ba ku wani labari. Akwai wata ran da wani abokina a muka zo za mu yi trading ɗinsu, na saka dala 50 ne muka saka. Da na shiga da kama wani spike a cikin ƙasa da minti 15, dawa risking ɗin ta kai muka samu kusan dala 250. Amma wallahi muka ƙi mu cire fa, aka kai dala 300, 400. Spike ɗaya aka yi ya zabta da rabin kuɗin. Daga ƙarshe da ƙyar muka fita ko da dala 25 ne. So kun ga shi yadda ake trading ɗinsa. So amma bana baka shawara a matsayin ka na beginner ka yi. So amma za mu ɗauki bidiyoyi mu yi a kansu rukuni bayan rukuni. Za mu yi kamar bidiyo, za mu ɗauware su kowanne, zan ɗan gaya muku yadda behavior ɗinsa yake. To ya rage naku, ya rage naku ku kuma ku je ku yi research ɗinku da za ku yi a kai. Ka je ka, zan nuna muku yadda ake buɗe demo, ka yadda za ka yi amfani da demo a cikinsu idan ka so, duk yadda ka ga dama dai a wannan ra'ayinka ne. Duk yadda kake so, duk yadda kake so sai ka yi. Wannan abu ne wanda kai ya shafa. Ni dai ilimi ne na baka. In ka ga dama, wanda kake so ka yi trading shi ne shi za ka yi trading. So a wannan shine karshen bidiyon. Sannan ina ƙara yi wa mutanenmu magana akan a masu wannan harka account ɗin nan da muke siyar muku. Ku sani ba fa ni ba ne mai account ɗin nan. Bari in buɗe muku aiki akan yadda account ɗin Prop Firm muke. Kuma account ɗin nan abubuwa nan da ƙanƙanin lokaci za a daina samun shi. Shi wannan Prop Firm account ɗin, kamfani ne suke ba da shi give away. Su kuma waɗanda suke ba aiki suke yi wa kamfani, sai su biya su da wannan akan su yi trading su samu kuɗi. Kamfanin ya baka account mai dala 10,000, wanda kamfani ya siyar da account ɗin nan 100,000 misali leta zo, kai kuma ka zo ka nemi rabin kuɗin. So haka kamfani ya ganin ya karrama ka ne ya baka wannan account ɗin, kai kuma kana da su da yawa, kuma kana da wata buƙatar, sai ka zo ka siyar. So wannan haka tsarin yake, ba wai wani wannan ba. Ina fatan za mu tsaya mu nutsu mu kula. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, Allah ba mu sa'a da dacewa. A nan bidiyon zai tsaya. Ga waɗanda ba su yi subscribe ba, sai a daure a yi mana subscribe. Sannan kuma ku saurari bidiyon mu da za mu yi akan Deriv. Kullum za mu dinga bidiyo gaskiya, because ba wani abu za a koyar ba, kawai za a nuna maka yadda za ka je ka nemi kuɗi da su ne. Karatun mu za mu yi mu dawo mu ci gaba. So Allah Ubangiji ya wannan. Daga yanzu idan ka zo playlist, za ka iya zuwa ka duba playlist, za ka ga akwai trading Deriv. So in ka shiga nan a trading Deriv, za mu ke saka duk abin da yake wannan. So idan kana interested da Deriv ne, kawai za ka je nan gurin, za ka je ka shiga ka rubuta, ka je ka kalli abubuwan da kake so ka kalla a Deriv. Sannan kuma ina muku albashir, amma ba yanzu ba, zuwa gaba duk sati za mu ke duba kamar guda uku da muka fi trading ɗinsu, za mu ke yin outlook ɗinsu duk weekend. Duk ranar Juma'a da daddare zan yi mana analysis, in ce to ga inda nake gani, ga inda nake gani, ga inda nake gani. Ubangiji Allah ba mu sa'a. Goals din namu dai a koda yaushe shine yanda mutane za su yi making kuɗi a online, ka zama your own boss, ya zama na ba wanda yake wannan ɗinka. To kun ga dai yanzu wannan a minti ɗaya spike ɗin da ya muna cikin wannan magana. To kun ga wannan tashin da ya, kun ga a minti kusan nawa ya, kusan minti 10 ne. To kun ga a minti ɗaya ya zabta da wannan. So kun gani, to in ya tashi nan ba ƙaramin aikinsa ba ne in yi wani spike ɗin ya zo nan. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a. Da Allah ku tsaya ku mayar da hankali wajen koyon wannan abu. Abu ne wanda idan aka tsaya aka koye shi, mutum zai samu kuɗi. Mu mun san alherinsa ne, kuma iya biyan mu muna samu. A yanzu ka fata nan abin da nake samu, wallahi ba wai ina muku wannan ba ne. Wannan silar ita ce take riƙe da rayuwata 80%. So haka dole mu kalle ku a ciki. Mun gode wa Prop Firm account, sun kawo mana ci gaban da ba don su ba gaskiya capital ɗinmu ba shi da nauyin da zai ɗauke mu. Sannan kuma mun gode wa forex trading. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimake mu baki ɗaya.